Bakon jejin gabas ta nisa. Yaushe za mu koma arewa kwanan jeji garin kanwa da munguli can inda kari ya ƙarfi na sarki ya Yan yara.
Allahu akbar. Eh, a gaishe ka Ado, a gaishe ka Ado Rangal. Eh, a gaishe ka na Usaini. Eh.
Kai rangel madokin ƙato ɗan ma'una gode ma.
Allahu akbar.
Allahu akbar duniya. Kai da garaje ka ki garaje Usaini sai dai gayya mai hali ba zai fasa ba.
Dawo lafiya.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri na Yabon Gwani, wanda muke kawo muku zantawa da mafarauta da shuwagabannin mafarauta na kowane ɓangare da ke cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Insha Allahu Rabbi a yau muna tare da shugaban ƙungiyar Nigerian Hunters and Forest Security na Abuja baki ɗaya, kuma mai dawan garin Fafe da ke jihar Abuja, kuma babban ma'aikacin gwamnati, babban ɗan boko, babban ɗan kasuwa a wannan ƙasa, wato Alhaji Ado Fafe, wanda insha Allahu Rabbi da shi ne za mu yi wannan tattaunawa ta yau, wanda yanzu haka muna tare da shi. Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, za mu so mu san asalin sunanka da garin da ka fito a wannan lokaci.
To, asalin sunana Adamu Isa daga Abuja Fafe.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ɗan san taƙaitaccen tarihin rayuwa da yanda aka taso a rayuwa.
To, ni asalina daga Bali nake, ƙauyen Bichi. Rayuwa Allah ya tada ni daga can wurin neman kuɗi ya kawo ni Kano, daga cikin Kano na yo Huntuwa, daga na zo Kaduna, sorry, na yo Kaduna, daga Kaduna na koma Huntuwa, daga Huntuwa na zauna shine na zama ɗan ƙasa a Katsina.
Hali ya nuna cewa kai haifaffen jihar Kano ne kenan, ba haifaffen Kaduna ba, ba haifaffen Katsina ba, ba haifaffen Abuja ba.
Babu, ai tunda na ce ma daga Bali, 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 Bali kowa san Kano ne. Wanda bai sani ba sai je ya bincika zai gane Kano ne.
To ranka ya daɗe, an samu zarafin zuwa makaranta ne an yi karatu?
Na yi firamare.
Na'am. To daga firamare a nan aka tsaya ba Ba a ɗora daga ko ina ba?
A nan na tsaya. Ban ɗora ba.
To ranka ya daɗe, a wannan shiri yana bibiyar mafarauta ne, yana tattaunawa da su a sanin tarihin rayuwarsu, irin gudunmawar da suka yi da gwagwarmayar da suka yi a rayuwa. Ranka ya daɗe, ka yi gadon farauta ne ko kuma kai ma tsintar ta kai a hanya?
Ni ko ne gadon farauta, tunda na tashi gidanmu na ga ana yin ta. Har na kama yi ni kaina tun muna yara, tun ina na gina gafiya har na koma ina neman macizai ma.
Na'am. To kasancewar gado kai na farauta, daga gida ka taso ka tarar ana yin wannan farauta.
Haka.
Hakan ya nuna cewa a gida a nan ka koyi farauta, ko kuma a'a ka yi gogayya da wasu a wajen wasu iyayen gidan na daban daga waje kenan, ba a iya gida ka tsaya ba?
Ni a gida na koyi farauta. A gidanmu a nan na koyi farauta, a wajen kakana da ubana.
Na'am.
A nan na koyi farauta.
Na'am.
Tun muna bi ana koro mu har muka koma mu ke jan wa'ansu mu kai su dajin.
To ranka ya daɗe, a halin yanzu ga ka ka samu matsayi a wannan tafiya ta farauta, har kana cikin shuwagabanninta na ƙasa baki ɗaya. Wane irin gwagwarmaya ka bi ko hanyoyi ka bi kafin ka kawo wannan mataki da kake kai a yanzu?
To, a gwagwarmayar da na yi a nan har na kawo level ɗin da nake, ni dai kusan in ce babu wanda ya zaɓe ni a maganar shugaba na wani abu a farauta. Allah da ikon shi, shi ya kai ni ga inda nake yanzu. Don irin gudunmuwar da nake badawa a farautar, a banda muƙami, har a kai duk inda za a je farauta a area Abuja, ni ne zan tafi in nemi daji, ni ne zan kai mutane. Masu dawoyin da ke Abuja gaba ɗaya sai dai su bi ni a baya.
To a halin yanzu ga mu a wannan farauta ta Ƙasa da ake gudanarwa a wannan gari na Niger wanda ake yin ta duk shekara. Ya aka yi ka samu kanka a wannan farauta? Gayyatar ka aka yi ko kuma kai ka kawo kanka?
Alhamdulillah. Farauta gayyata ta aka yi. Bayan gayyata ta, mu ne iyayen farautar. Kamin a yi wannan farautar ɗan hakiki, duk shekara kamin a yi ta akwai mitin da ake na yinta, na gudanar da ita a Sokoto. Kuma tun da na fara zuwa farautar, duk mitin ɗin da ake halarta na Sokoto sai na je. Jirgi nake biya in je Sokoto don wannan farautar, don in ba da gudunmuwa akan wannan farautar.
Wannan ya nuna shi wannan dalili shine abin da ya sa ka samu kanka a cikin shugabanni na wannan farauta da ake yin ta a wannan Niger kenan.
Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am, ba zaɓe aka yi ko kuma kai ka kawo kanka?
Babu zaɓe.
Gudunmuwar da kake bayarwa ta yau da gobe shine har ka samu matsayi na zama iyayen wannan farauta.
Gudunmuwar da nake ba da shi ya kawo ni har na kai ga wannan matsayin da nake ciki. Kuma gudunmuwar nan a kullum a rayuwa kana zama ka kalli fico na mutanen da kake hulɗa da su. Mutanen da kake hulɗa da su, in ka zauna ka auna a farauta yanzu, in ka duba a kashi uku na mafarautan Najeriya, babu kashi biyu masu ilimi. Saboda wannan matsalar na rashin sa yara a makaranta suna ilimi ya kawo ƙarfafa shigowa ta a harkar maganar farauta, tun daga ta wacce muke lokal farauta har muka kawo ɗan hakiki nan da muke yanzu, don kai upgrading mutane, ka ba da gudunmuwa na farautar, don farauta tana abin nan ɗin abubuwa da yawa. Misali yaran nan yanzu yanda muka ce wannan akalla mutum 1,000 ko sama da haka akalla kenan. Wasu yara yanzu in babu wannan farauta ina ke tunanin za su? Sata za su yi. To in ka zo kai upgrading, ka ba da gudunmuwa a kan kullum a entertainment yaran, a sa su a wani abu wanda za su zama busy don su ajiye wani abu. A nan kuma kamar makaranta ne, in ka zo in kai laifi za a yi ma. Kaga duk wanda ya zo har ya biyo ka ya shigo, ya san in ya yi laifi za a hukunta shi. To kaga ya shigo makaranta ne. Makaranta me ake koya ma yara? Tarbiyya. In ka shigo farauta tarbiyya za a koya ma.
To ba yanda al'umma suke ɗauka ba kenan cewa ita harkar farauta harkar maguzanci ce, harkar faɗace-faɗace da ƙwace da rigima, ba haka ne ba kenan.
Babu. Ai shi za aka bambanta, ai aka ce ɗan daba daban, mafarauci daban. Wannan an raba, kowa ya san wannan, duk wanda ya san farauta ya san ɗan daba shine ke zaune a gida bai farauta. Mafarauci bai yadda ya aikata laifi. Mafarauci a kullum mai bin doka ne.
Kasancewar ku na iyaye a wannan farauta wanda ku kuke tsara ta, kuke ɗaukar nauyinta har a zo a gudanar da ita a watse. Wane irin matakai kuke ɗauka gurin tsara wannan farauta, ko kuma kukan ɗauka kamar lokaci, wane muddin lokaci kuke ɗauka wajen tsara wannan farauta har a zo ku ga an kawo ta, an yi ta, an rabu da ita lafiya?
Alhamdulillah. Ai ita wannan farauta kamar yadda nake faɗi ma, daga a shekara sau ɗaya ake yin ta. Daga lokacin da aka batta aka yi ta aka gama, yanzu an shiga lissafin tunanin farauta da za a yi shekara mai zuwa, da tsarin yadda za a yi farauta mai zuwa. Har shi ne na kawo ma akwai mitin da muke kamin a sata, wanda mitin ɗin nan a tsarin yadda yake kowa za a ba shi dama, ba babba ba yaro, ka kawo gyare-gyare da hake da su a ra'ayinka wanda an yi laifi kaza shekarar da ta wuce na farauta, amma ana ya kamata a gyara shi. Kowa sai aka ce an buɗe shi, kowa ya kawo gudunmuwar shi a wannan taron kenan kamin a sata. Sai an yi wannan sannan a zo a sa farautar. Kaga an shekara guda ana research akan me ya faru shekara last year, shekarar da ta wuce. To ana nan ana tunanin me za a yi, ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, har lokacin da wata 2 ko 3 kamin a yi farauta za a yi taro, kowa ya kawo gudunmuwar shi a haɗa wannan.
Sannan a faɗi lokacin da za a yi farauta.
Ya matakin gwamnati yake tsakanin alaƙarta da wannan farauta? Kasancewar an tara mutane masu ɗimbin yawa, ga ƙasa muna fama da matsala ta tsaro, rashin security. To wane matakai kuke bi gurin fahimtar da gwamnati cewa wannan taro ba irin taro ne da zai kawo matsalar tsaro ba ko makamancin wannan? Kasancewar gwamnati tana da ƙa'idoji nata, in ta ce wannan ƙa'ida ce, to ba ta barin ka yi wani abu ba tare da ka cika wannan ƙa'idar. Wane hanyoyi kuke bi gurin cika wannan ƙa'idoji da gwamnati ta tanada akan kowane taro?
To alhamdulillah, ai ita Najeriya gaba ɗaya da aka ce Najeriya, magana ce da aka ce duk abin da za ka yi, unity, ƙungiya, a taru a yi ƙungiya. In ka gabatar da kanka a matsayin kai ɗan ƙungiya ne, duk inda ka je dole gwamnati irin ka take so, ba zaune gari banza ba wanda babu abin da ya sani in ban da hauka da sare-sare da faɗa. Wannan aka ce ƙungiya, ƙungiya, ai ka bi abin da gwamnati take so kenan. Abin da muke yi, ƙungiya muke da ita, ƙungiyar nan muna kamin mu zo mu yi farauta a garin ka sai mun sanar da kowa, gwamna ya sani, waye ya sani, kowa ya sani, sannan mu shiga garin ka. Sarakuna sai an bi su. Yanzu da muka zo garin nan, a sarakuna muka nema, sai da muka nemi yadda su suka ce sun yadda. In ba su yadda ba, alhamdulillah, sai mu yi gaba, ba faɗa, ai garin su ne.
Kasance kuna da ƙarfi da yawa, hakan ba zai sa ku banƙara ku ce lallai sai kun yi ba, don ganin kuna da yawa ko ƙarfi da kuke da shi sai kun cika wannan ƙa'ida tukunna kuke yi?
Alhamdulillah, babu a ƙa'idar mu na ƙungiyar mu ba magana bankara wani. In mun je gidan, in gida 10 ne a garin, sai sun yadda mu yi farauta sannan za mu yi farauta. In ba su yadda ba, za mu yi gaba.
Ko da kuwa an kashe kuɗin mota, an yi wahala, an yi ta guziri, haka za a sa a haƙura ba tare da an nemi wata mafita ba?
Ko nawa aka kashe, tun da mu muka sa kanmu, babu wanda ya samu, mu muka sa kanmu. Ra'ayi ne, gadon mu ne, al'adar mu ne, ba mu so mu bari al'adar mu ta lalace. Shi yasa muna upgrading mutane kamar yadda ke faɗi ma na al'adar mu ta sayu a duniya, wanda wataran har ya kai mun kai inda za a yi mamaki.
A sani a tarihi kuma ita harkar farauta harka ce da ta gaji mai ƙarfi shi ke da riba a cikinta, mai ƙarfi shi ne mai riba a cikinta, wadda tun a zamanin baya haka ake farauta. To wane tsari kuke da shi gurin kawo wannan sauyi da zai canza wannan tsari, kasancewa abu ne da ya kafa shekara da shekaru?
To alhamdulillah, tsarin da muke kawowa yanzu, doka ita ce maganin komi, ita ce gaban komi. Hukuma, kar ka manta, in ta tashi ba da cewa wannan mai ƙarfi ne, komi ƙarfin ka hukuma za ta hukunta ka. To in ka bi ƙa'idoji, yaro ɗan ƙarami ɗan ƙasa duk dajin nan babu kamar shi, babu kamar shi, zai iya jefe nama a taimake shi ya ɗauka a bashi kayan shi. Kaga babu ƙarfi kenan irin da an yi modernizing, abun ya canza kenan.
To kasancewa wannan abu ne da ya ɗau lokaci da tsarin farauta haka, wani irin ƙalubale kuka fuskanta kafin mutane su karɓi wannan tsari da kuka zo da shi? Tunda dai ba lallai ne mutum yana kan abu shekara da shekaru rana ɗaya ka ce ka cire shi da kan wannan abun ta cikin daɗin rai ba. Kun fuskanci wani ƙalubale ne kafin ku samu wannan sauyi?
Eh, ƙalubale yanzu muna fuskantar shi, amma abin da muke da shi, in an tara mutane, aka ce an tara mutane, mutane da yawa, to komi taurin kanka akwai wanda kake jin kunya. In wanda kake jin kunya ya yi joining ɗinmu yana bin mu, sai mu yi amfani da shi har mu control ɗinka, mu dawo da kai tsarinmu.
Wannan farauta tsohuwar farauta ce, tunda mun samu an ce ta kai shekara 30 da ɗoriya ana yin ta.
Haka.
Ko za ka iya gaya mana da kai wanne lokaci ka datsi wannan farauta, ko kuma tun farkon fara da kai aka fara ta?
To, ni yanzu aƙalla ina ganin na kai shekara 50 ina farauta. Aƙalla na kai shekara 50 ina farauta, tun ana yin ta ta babu daɗin, muna guje-guje, mu yi nan mu yi nan, har Allah ya nabba'ar da mu, jama'a suke gane menene farautar.
Menene amfaninta, menene ma mahimmancinta da asalinta. Wanda yanzu alhamdulillahi farauta ta zo ƙarshe, mun zo cikin jin daɗinta, mun zo gane jin daɗinta. Because ina ganin a yanda ake tafiya, in ba wani abu ya canza ba, nan da wani ɗan lokaci ƙanƙane gwamnati za ta yi ma farauta tushe mai ƙarfi wanda za a yi amfani da shi.
Wannan yaƙini ne da kai, ko kuma akwai wani shiri da kake da shi a ƙasa, ko kuma zato ne wannan?
Wannan duka kamar yadda kai bayani ɗin, akwai shirin, akwai kuma zaton. Amma shirin da nake da shi ɗin shine gaba.
Na'am, kuna da yarjejeniya tsakaninku da gwamnati kenan akan za ta shigo cikin wannan tsari naku ta tallafe ku don ku zamanantar da shi, su taya ku wannan aiki da kuka ɗauko.
Insha Allah. To shi ai ba magana, kamar yadda na faɗi ma, akwai yarjejeniya, ai ba a cewa babu yarjejeniya, akwai yarjejeniya, akwai manufar da muke da ita. In Allah ya tabbatar mana da burin mu, kowa zai gani.
Na'am. Alhaji, mu koma ta wani ɓangaren ba ta wannan ɓangaren ba. Kai mafarauci ne. To kuma alhamdulillahi cikin halin rayuwa, rayuwa tana canzawa yau da gobe, yau da gobe. Ka taɓa fuskantar wani ƙalubale ne a karan kanka ta da farauta ta janyo maka?
Da yawa ma kuwa. Number one, bari in faɗi ma guda ɗaya tukuna ta farko. Wannan farko wanda zan faɗi ma. Na sa farauta a Kare.
Kare wani jiha kenan?
Kare, jihar Nasarawa. Na sa farauta a Kare, na faɗi wa mafarauta ga ta inda za su bi su je farautar. Da suka tashi sai suka biyo bayan bila. Aka kama mutum 300 da wani abu. Aka kai su aka ajiye su a command, wasu karnukansu da yawa sun mutu. A nan manya da suka haɗu aka yi magana, aka ce a saki duk wanda aka kama, amma shugabansu ya zo wajen 'yan sanda.
Ya fanshe su kenan.
Eh?
Ya zo ya fanshe su kenan, ya zama a madadin su.
A'a, already an ba da belin su, sun tafi. Amma shi shugaban ni ne kenan. In aka gama farauta ranar Monday in dawo, in na dawo farauta in zo in same su. Kaga inda za ka gane alhamdulillah an ci gaba. Da da ne ba zan zo ba. Amma yanzu da an ci gaba, da na dawo Lahadi da daddare, ranar Litinin ni na samu ko na tafi SAS na kai kaina. Daga nan suka ce case ya fi ƙarfin su, aka sawo ni a mota da motocin jiniya guda biyu gaba da baya. Aka kawo ni wajen kwamishinan 'yan sanda.
Na ƙasa baki ɗaya.
Na ƙasa gaba ɗaya. Ni na fanshi kaina. Don me na fanshi kaina? Ba kuɗi na ba da, babu wanda na ba ko sisi. Bakina da addu'a da rufin asiri, Allah ya fanshe ni.
Wannan shine ƙalubale da ka fuskanta.
Wannan shine ƙalubalen da na fuskanta na farko kenan.
Na'am. To ko bayan shi akwai wani?
Ai ba za a taɓa, ba za a in na lissafa ma za mu ɗauki lokaci muna abin nan, amma bayan wannan mun taɓa zuwa aka yi farauta, da aka yi farauta aka yi faɗa a farautar, ni kuma na haɗa ta, aka sassari mutane daidai gwargwado, aka zo Allah ya rufe asiri duka, na ɗauki mutanen da aka sassara na kai su asibiti, aka yi duk abin za a yi, aka tafi wajen hukuma, aka yi duk abin za a yi, ni na Allah ya warware kitsin na warware shi.
Na'am. To a ɓangaren nasarori, wane irin nasarori ka fuskanta sanadiyyar wannan harkar farauta?
Nasiha kace?
Nasara, nasara, nasara.
A nasara sosai ma kuwa, mai yawa ma kuwa. Yanzu mutum nawa aka tara na wurin?
Suna da yawa.
In har ba mu fuskanci nasara ba ko ba mu ci nasara ba, yanzu da muna nan? Da ba mu nan. To amma nasarar da muka fuskanta ita ta kawo duk taron jama'an nan.
Mutane
Ka duba tun daga shekarun jiya ake wannan abun har yanzu, yaya akwai wanda aka fidda ma jini? Babu.
Kaga an ci nasara kenan. In da ne za ka haɗa mutum 10 ai kwana 3 ana kama nama lafiya lau. To alhamdulillah mun fuskanci nasara.
Mutane da yawa suna mamakin ganin irin ku a cikin wannan harka, kasancewa ga ku manyan mutane, wataƙila attajirai ma, suna mamakin ya aka yi wai to ba ku da tawa da wannan baiwa da Allah ya muku ta ni'ima sai kun zo kun yi wannan harka ta farauta, duk da irin wahalhalu da hatsarurruka da suke cikinta.
To alhamdulillah, ka taɓa ganin in yi gadon abu a gidanmu in watsar da wannan gadon da na yi in je in kama iska? Ba zai yiwu ba. Wannan muna riƙe da wannan al'adarmu ne, al'adarmu kamar yadda nake faɗi ma kullum, muna entertainment na 'ya'yanmu. Kullum muna upgrading ɗinsu, muna nuna masu yadda rayuwa take tafiya. Muna karantar da su kamar yadda nake faɗi ma, karatu ne wannan abun fa. Duk mafarauci na son yanda in Allah ya kawo lokacin zai bata, in ya bata akwai mai gadon shi. Yanda mu muka gaji wa'ansu, haka mu ma a gaje mu.
Kana burin 'ya'yanka su gaje ka nan gaba?
Haka yake.
Yanzu ko cikin 'ya'yanka an samu wanda ya kama wannan hanya ko kuma ake fara koya masa a ciki wanda suke a yanzu?
Ana koyawa.
Na'am. Ranka ya daɗe, a sanadiyyar ka mutum nawa ne wanda ya tsinci kansa a cikin wannan harka, wanda za a ce wane yaro na ne ko wane yaro na ne, wane yaro na ne? Za ka iya tuna waɗanda adadin waɗanda ka janyo cikin wannan harka?
Wallahi tallahi in na faɗi ma ga iya mutumin da na janyo cikin wannan harkar na ƙarya ba da iyaka. Akwai wanda suka bar farauta shekara 20, 30, dalili na sun dawo farauta.
Al'umma da yawa suna taruwa a wannan guri, mabambantan jihohi, Sokoto, Kano, Zamfara, Katsina, Kaduna, ga su nan dai kusan duk jihohin Najeriya. Ta yaya kuke isar musu da wannan saƙo na farauta? A hankali kuka dinga jawo su ko kuma da mutum ɗaya, mutum biyu kuka dinga har kuka dawo da su cikin wannan tsari da kuke na wannan farauta ta ƙasa?
Alhamdulillah, ai kamar yadda aka faɗi, kusan zamani kullum canzawa yake. Me canjin zamani? Yanzu ina zaune a nan inda nake zaune nan yanzu, mutum 100 ko sama da haka zan iya sada masu da saƙon yadda muke tafiya da farautar mu. Tunda zan iya ɗaukar waya in buga ma wannan, wannan ya buga ma wannan, wannan ya buga ma wannan, kamin ka ankara saƙo ya ishi kowa.
Ranka ya daɗe, kasancewar mu ma mun ɗan kekkewaya wannan farauta da aka gudanar a cikin wannan dazuka, mun samu jimirin saduwa da kai a wasu gururruka, musamman guraren da suke da wahalar hawa ko da a gurin ƙananun yara wanda suke da jini a jiki, mun ga ganka a irin wannan guri. Me ya ƙarfafe ka duk da irin ga ka shugaba a wannan tafiya, ga ka jagora, ga ka kuma shekaru sun fara ja, amma duk da haka kake zuwa irin wannan gurare ba tare da tsoron wani abu ba? Me ya jawo wannan ƙarfin ran da har ya sa kake tafiya irin wannan gurare?
Ai na yi ma magana a baya, na ce ma encourage, ka encouraging mutane. Akwai lokacin da nake tahowa in tinkari dutse, ba a iya mutane su yara su ƙi hawan dutsen. To ni in na ga ba a hawa, yara ba su hawa dutsen, zan lallaɓa, zan shiga in kama dutsen. Sai na kama dutsen, in na tafi kamar zan kai tsakiya sai in bi gingima in wuce. Amma yaran already na riga na ɗora su sun hau dutse. Don wani zai ce tun da Alhaji ya hau, shi ma sai ya hau. Ka ga na yi me?
Ka yi encouraging ɗinsu.
Wannan shi ne abin da muke yi.
Na'am. Wannan a farauta kana da abokai, kana da iyayen gida, kana da aminai a cikinta.
Haka.
Waɗanda kuke gudanar da wannan harkar farauta.
Haka.
Ko za mu iya sanin iyayen gidanka wanda ka fi taƙama da su a cikin wannan harka taka ta farauta?
To, iyayen gidana ni yanzu ina jin zan faɗi ma, ina jin wanda yake ba ma wanda yake a raye da yanzu. Yanzu iyayen gidana wanda suka koya mun farauta babu wanda ke a raye. Babu. Saboda haka Na'am?
Ko za mu iya sanin sunayensu? Sunaye ko tunda ko da mutum ya rasa ransa bai rasa sunansa ba.
To, ni asali wanda suka koya min farauta, na faɗi ma akwai a ƙauye mu bani abin nan wanda suka fara jana tun muna zuwa muna gina gafiya muna menene, kamar akwai wani ana ce mai Isa a garinmu, babban yayana ne. Akwai ubana da ya haife ni, sunan shi Ibrahim. Su suka ja ni, su suka koya min farauta. Kaga da na shigo bariki, duk wanda ka gani da shi a bariki muna huɗa farauta, amini na ne. Wancan su ne asalin wanda suka koya min farauta.
To ranka daɗe, aminai fa, to su wannan aminai da aka haɗu da su a duniya?
Ina da aminai da yawa, ga irin su Sarki Rabe, ga sunan da sarki dan malam, su Aduwalle, su ba zan ba su lissafuwa, sai dai a takaita kawai ai abun nan.
Na'am. Ranka daɗe, fannin gwagwarmaya ta rayuwa, ko da akwai wani abu da kake gudanarwa bayan farauta?
Akwai. Ni ma'aikacin gwamnati ne na farko. Na biyu ina ba ni mukami na makai.
ACG.
To kaji.
Na ƙasa baki ɗaya.
Na ƙasa baki ɗaya.
Wannan ƙungiya ta mafarauta da aka abin ɗinta.
Eh. Kuma ina kasuwanci.
Na'am. Dama muna so za mu zo ta wannan ɓangaren. Ita wannan ƙungiya me ke da ƙudurinta da gata a hankali a hankali tana karaɗe Najeriya har ka samu matsayi na ACG a cikinta? Ya labarin ta ya zo maka? Ko ka ƙirƙire ta ko kuma daga baya ka samu labarin ta?
Me suna wannan ƙungiyar?
Nigerian Hunters and Forest Security.
Mu menene?
Ko hunters ne.
Menene hunters?
Mafarauta. Wato ka ranka daɗe, aikace kai ka shiga cikinta, ba wai a suna ba. Mafarauci ne kai, kuma dama ƙungiya don ku aka yi ta.
Na shiga a aikace.
Ba a faɗake ba. To yanzu ita wannan ƙungiya, ranka daɗe, kasancewa ga ka babba a cikinta, idan wai mutum yana so ya kasance a cikinta, tunda wannan duniya ce take kallon mu, wane mataki mutum zai bi har ya kai kansa ya zama wannan memba na wannan ƙungiya ta ku ta Nigerian Hunters da kuke?
To ai mataki doka ne. Misali, babu aikin force na duniya da za ka shiga ba tare da an baka form ka cike ba. In aka baka form ka cike, daga nan ne za a kai ga screening, inda za a yi screening ka zama
cikakken ma'aikaci, cikakken memba na wannan ƙungiya.
Wannan shine magana.
Na'am, wannan shine mataki da ake bi a shiga.
Wannan shine matakin da ake bi a shiga.
Na'am. To yanzu a wane mataki wannan ƙungiya ta ku take? Ta kai matsayin ƙasa ne ko jiha ce ko iya local government ce?
A'a, wancan magana jiha ne, magana Najeriya ne gaba ɗaya. Ta wuce jiha, ba magana jiha ba ne.
Magana ƙasa ce baki ɗaya.
Magana ƙasa ne gaba ɗaya.
To yanzu kukan yi cuɗanya da mafarauta ƴan uwanku ko da ba sa cikin wannan ƙungiya ku gudanar da aiki ne?
Sosai ma kuwa.
To ita wannan ƙungiya ta fara aiki a yanzu kuma ana shirin za ta fara aiki?
A ƙungiyar ta fara aiki tuntuni. Don har yanzu akwai gwamnoni da yawa da duk da ba a approving ɗinta ba, akwai gwamnoni da yawa da sun yi implementing ɗinta, suna aiki da ita.
To kuma ranka daɗe, ita ma wannan fafatawa tare ake yi da ku? Tunda Ba farauta ba ce ba nan, wataƙila faɗa ce ko da ɓarayi ko da wanda suke ɓata gari ko zaune gari banza.
Tare ake da mu.
Shi na ma nan ɗin shi ma da tare ake da ku?
Eh, na ma tare ake da mu. A irin kamar yadda a yi haƙuri, irin yadda nake faɗi ma, matsalolinmu na Najeriya gaba ɗaya, gaba ɗaya, gaba ɗaya farkonsu sun ta'allaka a wuri guda ɗaya. Shine daga nan ne duk abin da ya faru ya faru. Tun daga lokacin da muka ba malaman daji, tun daga nan muka samu matsala. Because a ƙasashen da suka ci gaba a duniya gaba ɗaya, duk inda ka je, security su a daji ne. In babu wanda ke kula da daji, duk wanda ya zo ya ɓanna, ina yake komawa?
Cikin daji.
To in har babu wancan, ina aka yo gari aka yo daga gari ba?
Cikin mutane za su.
Wannan shine na farko kenan.
To yanzu kana da kira ga gwamnati kenan da a da wannan layi ko tsari na malaman daji kenan?
Eh, wannan ai ya zama a ra'ayi ne na gwamnati.
Abinda duk gwamnati ce za ta yi, za ta yi, amma mu shawara ce ai. In an nemi shawara, ka bada shawara yadda ya kamata. Misali yanzu, hunter su waye su? Mafarauta ne, a daji suke. In aka ce an ba su daji, za a iya samun sauƙi nake tunani. Ba gari suke ba dama, a daji suke. Sai aka ce an saka masu dajin Najeriya, za a samu sauƙi a tunanina, kuma a shawarar da nake bada.
To kasancewa ku na manya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kuma wanda kuke da alaƙa ta kai tsaye da waɗannan gwamnatoci, wane ƙoƙari kuke yi gurin kawo wannan ci gaba ko a tabbatar da shi a ƙasa baki ɗaya an dawo da wannan tsari na malaman daji? Kuna da wani shiri da kuke da shi da kuke da burin gudanarwa ne, ko kuma a tuni ya fara aiki ma jiran cikarsa kuke yi?
To muna nan muna motsa, muna bi step by step. Muna bin ƙa'idojin da aka ce mu bi, muna bin su step by step har Allah ya kai mu ga cin nasarar abin da muke nema.
Na'am. To yanzu ranka ya daɗe, daga ƙarshe za mu so mu san ita wannan farauta idan an watse an riga an gama ta kenan. Gari na gaba da za ku yi lokacin kuke sanar da shi ne, ko kuma sai daga baya kukan sanar da cewa shekara mai zuwa kuma gari na kaza za a haɗu da shi, ko kuma me, ko kuma duk a wancan meeting da kuke yi da ka faɗa a nan kuke yi?
To alhamdulillah, ko a meeting da muke yi, a meeting na farauta ɗan hakiki, ba a sanar da inda za a je. In an yi meeting an gama, bayan kun koma za a kira ku a faɗi muku inda za a je, because saboda few people ake son su san inda za a je, ba kowa da kowa ba. Don me? Don in aka ce kowa da kowa ake so, yanzu misali daga inda muka taso zuwa nan, in aka ce tun shekaran jiya wani ya sani, wani ba zai je can ba, nan zai zo ya tare. Inda ya fiye mai sauƙi, in Gulu ne, Gulu zai koma ya tsaya sai mun zo Gulu. To amma ba wanda ya san za mu je Gulu, ba za mu je ba. Ba wanda ya san za mu zo nan garin, ba za mu zo ba.
Dole sai dai a haɗu a guri ɗaya.
Sai dai a haɗu a wuri ɗaya.
To uwa ɗaya uba ɗaya kenan.
Uwa ɗaya uba ɗaya, a taho gaba ɗaya.
To a ƙarshe ranka ya daɗe, kasancewar ku wannan farauta da kuke gudanar da ita akwai bambanci da wadda ake yi a baya. Tunda ita wannan kun ce doka ne ba a zuwa da wasu makamai, kun ƙidaye wasu makamai da ba a zuwa da su. Ko menene dalilin da yasa kuka ƙidaye waɗannan abubuwa na farauta, tunda an san shi mafarauci zai iya haɗuwa da kowane irin hatsari a daji, aka taƙaice iya makamin da zai iya ɗauka?
To alhamdulillah, ita wannan farauta don me aka yi ta gaba ɗaya muke kiranta ƙungiya? Don zaman lafiya. Yau in aka ce ko a gidanka in ka saki yaranka sakaka ba control, yaya ana iya samun matsala. Amma sai aka ce akwai control, akwai limit da zaka ba yaranka na tarbiyya. To wannan shine dalilin muka ce babu tafiya sai da ice guda ɗaya. In ka shiga daji ka sari kere ka riƙe. Don in aka tafi yanzu da makami, adda, gariyo, wani abu, in aka je daji nama in ya faɗi, kai in kana control ɗin kanka, wani yaro fa ba zai yi ba. To maganin abun, in aka gani, in ka duba wataƙila jiya ka gani, kamawa ma ake, in an ganka da guda biyu a sare a yanke a baka da guda ɗaya. To don zaman lafiya ne.
To ranka ya daɗe, a ƙarshe me saƙonka na ƙarshe ga ɗimbin al'umma da suke kallon ka a yanzu?
To saƙo na a nan godiya zan yi ga Ubangiji. Ina godiya, ina ƙara godiya ga yadda Allah ya haɗa mu nan tun daga ranar Litinin da muka fara farautar nan har zuwa yanzu. Muna yin ta lafiya, muna tafiyar da ita har zuwa wannan lokacin lafiya lau, ba wani abin da ya faru. A nan addu'a da zan yi ma jama'a gaba ɗaya, yanda Allah ya kawo kowa nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Allah kuma ya ba mu zama lafiya, ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Wannan shine saƙon da nake da shi. Alhamdulillah.
To masu sauraro, hira kenan kuka saurara da tare da Sarkin Dawa Fafe kuma babban jami'i a ƙungiyar Nigerian Hunters ta ƙasa, Kuma babban ma'aikacin gwamnati, ɗan kasuwa, tsohon mafarauci Alhaji Ado Fafe daga nan ƙasar Niger a Lapai Local Government, yayin da wannan farauta ta ƙasa take gudana. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel namu na Dawa Hausa TV. Insha Allah rabbi za mu ci gaba da sada ku da hirarraki da al'amurori na wannan harkar farauta. Naku Shamsuddin Dashi daga nan jihar Niger, Dawa Hausa TV, ku kasance tare da mu.